بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya dawo da mu wannan rana ta 9 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1444, wanda shi ne da 30 ga watan uku na wannan shekara ta 2020 da 30 ne ko 31 ga watan uku na wannan shekara ta 2023. Za mu tashi a farkon Suratu Ali Imran. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران مدنية. Wannan sura ta Ali Imran sura ce wadda aka saukar da ita a Madina. Ali Imran, kamar yadda aka sani, malaman tafsiri sun yi saɓani. Akwai waɗanda suke cewa Ali Imran su ne zuriyar Annabi Musa da Annabi Haruna alaihi salam. Akwai wanda suke cewa Ali Imran su ne shi ne mahaifin na Maryamu. Wato kenan kaga Ali Imran na Maryamu da ɗanta Annabi Isa alaihi salam da abin da ya yi ta tafiya. A musulunci an yi Imran guda biyu. Tsakanin Imran na farko na zamanin Annabi Musa alaihi salam da Imran na biyu na zamanin Annabi Isa alaihi salam akwai shekara 1800 tsakaninsu. Da haka mafi ƙarfin zance shine Ali Imran su ne shi ne mahaifin Nana Maryamu alaihi salam. Ali Imran su ne Nana Maryamu da ɗanta Annabi Isa da zuriyarsu, saboda abinda ayoyin da suke a cikin Alƙur'ani suka nuna. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah madaukakin sarki ya ce Alif Lam Mim. Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Waɗannan haruffa ne da Allah madaukakin sarki ya buɗe Alƙur'ani da su, kuma daidai bayanin da za a yi a kan su ne daidai bayanin da aka yi da Alif Lam Mim ta suratul Baqara. Dai wannan huruf ɗin shine dai bayanin da aka yi ta yi, ƙarshe dai shine Allah kaɗai ya san ma'anarsu. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah wanda yake babu abun bautawa da gaskiya sai shi, alhayyu wanda yake rayayye, alqayyum wanda yake dawwamamme. Kun ga wannan sifa ta Allah madaukakin sarki, alhayyu alqayyum. Ko addu'a kake yi da su, in Allah da zaka ga Allah ya amsa ma abin da kake roko. Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum. Babu wani rayayye sai Allah, babu wani Dawwamamme sai Allah. Da mutum ya so da yaƙi, duk kafircin mutum ya san sai ya mutu, kuma amma bai yarda zai mutu ba kuma sai ya mutu. Ana ji ana gani. Shi yasa wannan sifa ce, suna ne na Allah Maɗaukakin Sarki wanda Allah Maɗaukakin Sarki yake ɓanta da shi, babu wani mai siffa irinsa. Wannan shi yasa dan Allah Maɗaukakin Sarki ya tabbatar da wannan sifa cewa duk wanda ya bashi wata rayuwa aro ya bashi, kuma kowa sai ya zo ya mutu. Yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce kullu man alaiha fan, duk wanda yake kan ƙasa fan sai ya ƙare, sai ya mutu. Wa ya buƙa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Allah kaɗai zai zama ya zama shi kaɗai ya rage. Akwai lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai nuna ikonsa da buwayarsa da isansa da ƙasaitarsa ta yadda babu wanda zai rage, har waɗanda su ne suke manya a cikin mala'iku, har mala'ikun Allah duk Allah zai kashe su, har mala'ika Jibrilu kaga an kai intaha, har kowa kai har mala'ikan mutuwa, shi kanshi mala'ikan mutuwan lokacin da za a wayi gari ya ɗauki ran su mala'ika Jibrilu su kowa da kowa, lokacin da Allah zai ce masa alhalin ya fi shi sanin waye ya rage, ya ce saurawa, ya ce saura mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da ya ce su ma ka ce su mutu. Ce Allah ya ce ma saura, ya ce Allah saura ni kaɗai, Allah ya ce kai ma ka mutu. Yi kenan, ba kowa. Nan ne ainihin limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, ba ma kowa bare wani ya amsa, ba kowa. Allah da kanshi ya ce lillahi wahidul qahhar, shi kaɗai ya rage, daman shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya. Shi yasa duk wanda yake so ya haɗu da fushin Allah to ya shirka da Allah. Duk wanda yake so Allah Maɗaukakin Sarki rahamarsa ta nesa ko ta kusa kada ta same shi, to yayi tarayya da Allah. Allah baya son a yi shirka da shi. Wannan shi yasa ma Allah Maɗaukakin Sarki ya cire zunubin shirka shi kaɗai. Ku dubi irin girman su zunubin zina, su zunubin shan giya, su caca, su ƙarya, amma duk Allah ya haɗa su a sauran zunubai. Inda Allah yake cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, sai ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Shi kaɗai Allah ya cire, ce Allah bai gafara a yi shirka da shi, sai ya ce amma duk wani zunubi wanda ba shirka ba in Allah so ya yafe ba, shi kaɗai. To kuma ka duba in yanzu aka ce ka ƙirga zunubi da ake wa Allah, a ce ka yi nambarin ɗinsu, za su kai guda nawa? Dala za su kai 20? Na? Ba za su ƙirgu ba, saboda wani abu ma baka san ana yi sa ba. Amma duka Allah ya haɗa su, ya yi jama'u. Amma sai ya cire zunubi ɗaya tal, ya ce shi kan duk wanda ya mutu yana yi ba zai mar gafara ba. Sa'annan duk wanda ya mutu yana yi ɗan wuta ne har abada, shi haramun ne ya shiga aljanna. To kuma a ce kuma mutum duk zunuban bai ga kowa ba sai wannan. Haka ga mutum ya tsokano wa kanshi magana, ya ja wa kanshi musiba, Allah ya kiyaye. Na'am, nazala.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Allah madaukakin sarki ya ce nazzala alaikal kitaba bil haqq, Allah shine ya saukar maka da littafi da gaskiya. Kalmar nazzala da larabci shine sauka bayan sauka, sassaukarwa. Anzala kuma sauka. Shi yasa zaka ji sauran littattafai duk inda Allah ya kira su da yana aiki musu da anzala anzala. Alƙur'ani ne yake masa aiki da anzala, wani lokaci ya nazzala. Saboda me? Saboda shi Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da shi ne a cikin shekara 23. Shekara 23 Allah Maɗaukakin sarki yayi yana saukar da Alƙur'ani zuwa duniyar nan tamu. Amma daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izzati rana ɗaya Allah ya saukar da shi. Shine sauka da Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari a cikin Suratul Qadari, inna anzalnahu fi lailatul qadri. Wannan sauka ta guda ɗaya. Amma su kansu kafirai da suka ga Alƙur'ani na sauka lokaci lokaci, wani lokaci aya 10, wani lokaci aya 20, wani lokaci sura sukutum, haka nan har ma cewa suke yi wa qalu ko laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida. Suka ce don me ba a saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani ba wato sukutum sauka ɗaya. Allah madaukakin sarki ya faɗi me yasa ake ta saukawa, wa zalika linusabbita bihi fuadak. Allah ya ce mun yi haka ne don mu tabbatar da dugaduganka, kuma wa nazzalnahu tanzila, mun yi ta saukar da alqur'ani. Allah madaukakin sarki ya sanya shi abubuwa na faruwa yana sauka, abubuwa na faruwa yana ta sauka har zuwa tsawon wannan shekaru. Allah madaukakin sarki ya ce musaddiqan lima baina yadayhi, shi alqur'ani da Allah ya saukan maka mai gaskatawa ne daga da littattafan da suka zo gaba gare shi. Wa anzala Taurata, Allah kuma ya saukar da at-taura wanda ya bawa Annabi Musa alaihi salam. Wal injila, Allah ya ɗauka sarki ya saukar da Linjila wanda ya bawa Annabi Isa alaihi salam. Min qablu hudan linnas, Allah ya saukar da su kafin wannan lokaci don su zamo shiriya ga mutane. Wa anzala al-furqan, Allah kuma ya saukar da alqur'ani, shine mai raba ƙarya da gaskiya. Sai Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle haƙiƙa waɗanda suka kafirce bi ayatin lahi, suka kafirce wa ayoyin Allah, lahum azabun shadid, suna da azaba mai raɗaɗi. Allah ka tsare mu. Wallahu azizun zuntiqam, Allah mabuwayi ne, zuntiqam mai ɗaukan fansa. Al-intiqam shine ɗaukan fansa. Daman ba wannan aya ba, Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce lalle za mu ɗauki fansa. Wato mun ce a bari an ƙi, mun ce kar a yi kafirci an yi, Allah ya ce a yi kaza an ƙi a yi, an yi abin da aka ga dama. To Allah ya ce lalle akwai ranar da zai ɗau fansa. Allah ka tsare mu zama cikin mujrimai. Lalle Allah ya ce zai ɗau fansa. To kaga kuwa ɗaukan fansan Allah Maɗaukakin sarki, ai Allah Maɗaukakin sarki ba wanda isa ya masa abin da bai yadda ba, ba wanda ya isa yawa Allah abin da bai yadda ba, ko da baya so kuwa. Akwai abubuwa da Allah baya so amma ya bari aka yi, kamar kafirci. Allah baya son kafirci, amma saboda gidan jarrabawa ne sai ya bari wanda zai yi, faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Haka Allah ya ce, wanda ya so imani, wanda ya so ya kafirce. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Haka Allah ya ba da dama wa mutane dan me? Dan su yi aiki da daman su. Allah ya sa mu yi aiki da dama alheri. Allah madaukakin sarki ya ce na'am.
إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا
Allah Maɗaukakin sarki yana ba mu labari cewa shine inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah babu abin da ke buya masa, a sama yake abin ko a cikin ƙasa. Kaga wannan sifa ta Allah shi ma babu mai ita sai shi. Kowa akwai abin da yake buya masa. Kun san ba mai kurin cewa ya san wani abu a ɓoye kaman boka ai. Ko shi ne mai kuri ya cika baki cewa ya san abin da za a yi anjima, kuma shi ma ƙarya yake, ƙarya yake, bai san me zai faru ba anjima. Inda a ce za ka zauna da boka, Allah ya kiyaye. Idan ka je gidan boka, Allah ya kiyaye. Ina ta Allah ya kiyaye misali nake. Na'am. Idan da za ku zauna kuna wani abu da shi, nefa ta ɗauke wuta, haka za ku shiga neman ashana da shi. Wallahi kuwa, a daɗe ba a ga ashana ba, ita faɗa. Ba ga inda ashana ta shiga ba. Na, kuma kaga da ya kamata ma da kuke zaune ya ce ma ka shirya nefa za ta ɗauke wuta. Haka ya kamata wanda ya san me zai faru an jima. Na, ya kamata ya ce ma yi ready domin saura minti 1 nefa ta ɗauke wuta. Wannan shi ne ya san menene za a yi. Amma duk ba ko ɗaya za ka ga abubuwa na ƙarshe su da yake suna firgita mutane, suna tsorata mutane. Akwai waɗanda suke aikin boka da tsagwaron intelligence suke aiki da shi, da shirin boka. Na san labarin bokan da ya sa aka yi masa ɗaki, ɗaki aka ƙyara masa, ya samu bututu, bututu aka ja shi aka fito da shi a cikin ɗakin. Aka samu ɗakin duk aka cika shi da miro, duka miro ne a ɗakin. Aka sa wata fitila mai haske, sai kuma ɗakin aka yi shi da duhu ko windo babu. Fitilar kuma aka yi ta da haske sosai, aka sa wannan bututun. Idan mai magana ya je yana magana, ka san magana a bututu dai murya yadda take, na? Yadda take magana a bututu in ka sa, za ka wani abu. To haka yake sawa, zai sa ka shiga ɗakin, zai ce za ku gana da aljani. Wanda za kuke magana da shi kuma yana can nesa, zai yi magana a bututu, za ka ji maganan wani iri. Duk ya kiɗe ma mutum, in ya tashi kuma sai ya ce to ka shirya, sai ya kunna wannan wutar sai ya kashe. Wallahi sai mutum ya razana, saboda yana kunna wutan na ɗaya baka san miro ba ne a za ka ganka ko ina, kai karan kanka sai ka ganka baka gabas baka yamma. To kuma gashi an riga an sa hankali ka cewa magana kuke da aljani, kaga ruɗin zai zama ruɗu sosai. Za ka ga mutum ya fito jikin shi na karkarwa, ai sai ma ya nuna ma ya me ya ce ma me aka yi, sai ka yi ta mara bayani cewa ya ce kaza, to sai ya ce to ka kawo kaza, a je a nemo zaki makaho. Kuma makanta ma wanda aka haife shi makaho ake so, zaki wanda aka haife shi makaho. Kaga an baka aiki, ƙarshe ka ce masa ba za ka iya ba, ya ce to za a yi ƙoƙari ka kawo kaza, a je a nemo ma zaki makaho. Na? Ya nemo? Kun ji akwai wanda wani boka yake shi ya nemo karuwar kaza. Ai suna wasa da hankulan mutane. Ina ga zai je ya bincika ya ga wanda aka ɗaura mata aure na da wanda ba a ɗaura mata aure ba tukunna kafin ya kamo wanda zai kawo.
Haka suke yi malam, su bugi hankalin mutane, kuma ka ga mutum wani ya yi amanna da su. Haka zai ƙarar da rayuwar shi a ɓalɓalce, a lalace, a hasarance har ya koma ga Allah. Sai ɗauka gaba ɗaya rayuwarsa su ne da ita. Idan suka yi nisa a cikin rayuwar mutum, har sai su ringa ce masa duk abin da zai ya gaya musu. Za ka ga wani kuma wasu fa sunansu malam, don gara a faɗi wannan, wasu da sunan malam ne amma boka ne wallahi, sunan shi amma malam. In ya je zai sai kaya, zai ce a ce ga wannan, ga wannan, wanne za ka zaɓa? Sai ya ce ina zuwa. Zai je waya ya ce mu gafata malam, a nuna mun guda biyu, wanne zan ɗauka? Sai ya ce ka ɗau na hannun dama. Shi ma fa bai san abin ba, bai ma san me za ka ɗauka ba, amma dai shi dama abin da yake nema wannan control ɗin, ya zama ka yarda duk abin da za a yi. Kun ga ma'aikata gwamnati, na ga yanzu ne duniyar ta ɗan canza, amma akwai da abin da ake musu, bokaye ake haɗawa da su, kuma bokaye na ƙarya. A da, ban san yanzu ba, amma da sai a zo a samu masinja a ofishin oga, sai a bashi wani laya ko wani ƙulli ko wani shirme ko da me, sai aka a biya shi kuɗi. Abinda ake so ranar Juma'a in an tashi ba aiki, ya samu a kan ƙarƙashin kujeran oga ya ajiye, shi kenan ya ci kuɗinsa. Wannan ɗan ƙulle-ƙullen, wani da gashi-gashi, wani da wani abu dai haka dai masu ban tsoro, idan aka tabbatar masa cewa an ajiye, to shi kenan shi kuma ya gama da mai gida. Ranar Monday da sassafe sai ya sammako gidan Alhaji, zai je ofis, ya zo sai ya je masa a rikice, ai wani abu ya gani da daddare, abin ya tsorata shi, ya sa ya taho. Ya ce ya yi sa'a, an yi sa'a da baka je ofis ba. To idan an je ofis kar a zauna a kujera. Har ma sai ya nuna ma bai ma san inda ofishin ka yake ba, kwata-kwata ma bai san inda, kawai dai ya ganka ne ya ga ya zo. Ce maza lalle in an je ofis kar a hau kujera, a ɗaga kujerar nan a duba ƙarƙashinta. To shine in an je an ga abubuwa an ɗauko, ka san dole ya yi rahoto cewa kai malam an gode. Sai ya ce masa ai da ka je ofis da yanzu ana zaman makoki ne. Eh, da yanzu zaman makoki ake. Da haka daga nan ya same shi ya riƙe, sai abin da ya ga dama ya sa shi, ya yi ta sa shi, ta cutan shi, don cuta ne ta karɓan kuɗinsa. Dama an ce duk wanda ya ƙi sharan masallaci, an yi na tsaya kasuwa ma da sauƙi. Wallahi haka yake, in mutum ya ƙi aikin Allah da abin da Allah ya bashi, zai yi wani aiki. Haka ne ke ta faruwa da mutane. Za ka ga mutum Allah ya wadata shi sai ya ƙi yin aikin Allah, to sai ka ga kuma yana ta wasu ayyuka, kuma kuɗin na ta tafiya, amma babu lada. Bambancin su da aikin Allah kenan. Shi na aikin Allah zai biya, za a samu lada. Allah Maɗaukakin sarki shi ne ya san abin da ke ɓoye, ya san abin da yake bayyane, babu abin da ke ɓoya masa. Huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Allah shine yanda yake wato suranta ku, ya tura ku, ya ƙera ku, ya san'anta ku, ya halitta ku a cikin cikin wato mahaifa yanda ya ga dama. Kun ga Allah Maɗaukakin sarki yadda halicce mu mutane, akwai baƙi, akwai fari, akwai bulu ko nawa, akwai ja, akwai dogo, akwai gajeri, akwai mai ƙiba, akwai siriri, haka yanda haka Allah ya ga dama. Babu wani dalili da za ka faɗi meye dalili. Ko likitoci da suke faɗa suna ƙoƙari, ai ana samun akasi. Za ka ga uwa da uba duk masu ƙiba sai su haifi siriri. Za ka ga uwa da uba sirara sai su haifi luti. Wannan duk ikon Allah ne.
Duk da cewa suna cewa watakila ya biyo wani kakan shi na shida, na ko kakan shi na 10. Kuma haka ne a musulunci, shi yasa babu maganan cewa ɗanka ya yi kama da kai ko bai yi kama da kai ba. Ɗanka in an haife shi kawai ɗanka ne, kawai ka jawa kanka musifa ka ce wani tunani wai bai yi kama da kai ba, bai yi kama da kai ba, bai yi kama da maman shi ba, to ya yi kama da kakanku na 16, kai ma baka san shi ba, shikenan. Ɗa yana bin kakanni, sai ka ga ya ɗauko kakan shi na shida, kakan shi na biyar, kakan shi na shi ma ba wanda ya san shi. Da haka kawai alwaladu lil firash, musulunci ya tsaida zance. Allah madaukakin sarki ya ce la ilaha illa huwal azizul Hakim. Allah wanda yake babu wani abun bautawa da gaskiya sai shi, al-azizu shine mabuwayi, al-hakimu kuma mai hikima. Duka waɗannan sifofin in ka kalle su babu mai su sai Allah. In ɗan adam yana da wata sifa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi tashi, zaka ga ‘yar ƙarama ce wanda take da iyaka, ba wuya ta kai an kai maƙurarta. Akan samu ɗan adam mai tausayi, Allah ma yana da tausayi, amma tausayin Allah ba irin naka ba ne. Na aka samu ɗan adam mai jinƙai, Allah yana da jinƙai, amma jinƙan Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Shi nashi nashi ne, shi kaɗai yake. Shi yasa yake jinƙan wato halittu, yake azurta halittu. Ku duba irin arzikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu. Mu da Allah ya ba mu arzikin mun zo muna ta ƙagawa kanmu sunan yunwa, sunan fatara. Wasu mutane sun ɗauki aikin Allah suna ta magana cewa za a yi yunwa a shekara kaza, za a yi talauci a kaza da kaza. Duka aikin Allah ne fa. Allah shi yake kawo yunwa, Allah shi yake kawo talauci. Kuma su fa su ne Allah in ya ƙyale su sai kawo ma mutane yunwa. Duk hanyar yunwan su suke tsarawa. Domin su a yi yunwan shine kuma ci gabansu a duniya. Amma yunwa in ba Allah ne ya sama yunwa ba, ai ba ka yunwa, ba za ka taɓa yunwa ba. Kamar talauci ne, in ba Allah ne ya ɗora ma ba, ba abin da zai sa ka talauci. Ba maganan tsarin hukuma, ba maganan gwamnati. Ah, to ba gashi ana maganan cewa a gwamnatin Buhari mutane za su yi talauci ba, amma wasu ba sun yi kuɗi ba. Na? Ko ba su yi ba? Na? Wallahi wasu sun yi kuɗi, wasu ba su taɓa kuɗi ba ma irin wannan lokaci. Da haka shi Allah Maɗaukakin sarki kawai nashi ne, kuma in ka dogara da shi ka huta. Kama dogara da cewa zuwan wani mutum ko tafiyan wani mutum zai sa ka yi kuɗi, ai kuskure ne. Kawai ka roƙi Allah mai shi ya baka. Shi Allah Maɗaukakin sarki da yake fitar da ruwa daga cikin wuta, ya fitar da wuta daga cikin ruwa. Ba ku ga hoton wata ruwa tana wuta na ce a cikin ruwa ba? Eh, Allah ba abin da bai iya ba. Da haka abubuwan da ya shafi Allah, ɗan adam ya yarda da Allah. Kuma wani abin mamaki, duk yanda kake yarda da Allah lokacin da kake ta ganin girman Allah, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake ta nuna ma lalle shine Allah. Dan daman yayi wannan alƙawarin na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah ya ce za mu yi ta gwada musu ayoyinmu a sararin samaniya, kai a karan kawunan su ma. Kaga Allah sai ya kira kowa, wannan zai gwada ayar da wanda yake musulmi da wanda ba musulmi ba. Sanurihim dukkansu, kowa Allah zai gwada mashi ayoyi, kuma yana nan yana gwadawa. Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu, shi yake ci da mu, shi yake sha da mu, shi yake tufatar da mu, shi duk abin da ka gani shi ya ba mu. Duk abin da ka sani ko na kusa da na nesa Allah ne ya baka, nashi ne, mallakarsa ne, ikonsa ne ya ɗauka ya baka. Ba kuma wanda ya sai ya ƙwace abin da ya baka sai shi in ya ƙwace, in ya ƙwace kuma ba mai baka. Idan Allah ya hana ka wallahi ba mai baka, in ya baka kuma ba mai hana ka. Wannan shine tsagwaron tauhidi, musulmi ya san cewa komai nashi na Allah ne, Allah ne ya yi masa, Allah mun gode. Eh, na'am.
متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Huwa allazi anzala alaykal kitaba, shine Allah wanda ya saukar maka da littafi, shine Alƙur'ani. Minhu ayatun muhkamat. A cikin Alƙur'ani akwai ayoyi muhkamatun bayyanannu wanda suke a fili, da an faɗe su babu wani maganan neman fassara. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala taqrabu zina. Kaga ba ka neman wata fassara, me ake so a hana ka? Na? Ina nufin wannan ayatun muhkamat. Na? Ba ka neman wani fassara, ba ka neman wani ƙarin bayani. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ba ka neman wani bayani. Ga abin da ake so ga su nan dalla dalla. To akwai ayoyi da Allah Maɗaukakin sarki ya shimfiɗa su a cikin Alƙur'ani muhkamat, masu a bayyanannu suke a fili, da an gaya ma ka ya fito sarari. Hunna Ummul kitab, su ne wato uwan littafi, su ne suka fi yawa a cikin Alƙur'ani. Sai Allah ya ce wa ukharu mutashabihat, akwai kuma wasu ayoyi waɗanda suke kama da juna, wanda sai ka nemi fassara, in an gaya ma sai ka nemi bayani. Hakan nan sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sai sun nemi bayani. Sai Allah ya ce fa ammal ladzina fi qulubihim zaygun, amma waɗanda akwai karkata a cikin zukatansu, fa yattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin waɗanda suka yi kama da juna daga cikin ayoyin Alƙur'ani, har suna kafa hujja, hujja wadda take ba ta da ma'ana, ba za ta tsayuwa. Wani zai ce ma Allah Maɗaukakin sarki ai ya ce Annabi Isa ko ruhullahi, na ruhullahi. To in Allah ya ce Annabi Isa ruhullahi, amma ai ya ce wa kalmatuhu alqaha ila Maryama, ko ya riga ya bayyana. Amma shi zaka ga mutum na kafa ma hujja, ai Allah ya ce a Qur'anin ku Annabi Isa ruhullahi. Ƙarshe me yake so ya ce ma? Ka bar musulunci ka zama Kirista, dan Allah ya ce ya kira Annabi Isa ruhullahi. Kaga kuma ba shi ba ne, ba ma'anarsa ba ne. To suna nan ayoyi da yawa wanda mutum zai kawo, har wasu ma daga cikin musulmai suna da irin waɗannan wato mutashabihat ɗin da suke bi. Idan malami yayi ilimi, yayi ilimi bai ji tsoron Allah ba, a cikin Alƙur'ani zai samu ayoyi wanda zai halakar da mutane. Ai an gane, zai kawo musu a matsayin hujja, alhalin kuma ba shi aka Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ba. Shi yasa idan aka samu malami mai wasa, an taɓa samun wani malami mai wasa a Masar, a Misira, ana hira da shi a gidan talabijin. Hira wani mutum ne da gwamnati, sai ya kawo wata ƙadiyya, na manta, ya ce menene hukuncin kaza a musulunci? Sai ya tambaye shi, kuna son a halarta ne ko a haramta? Wato wani ɓangare kake na? Wato kowanne akwai yadda za a yi. In ka ce kana son abin ne sai a halalta ma shi, in ka ce ba ka so ne sai a haramta ma shi. To kaga ai a musulunci kuma babu wannan. Abu ɗaya Allah ya ce haram ne, ya ce halal ne, sai dai abin da aka soke.
Wanda da an yadda ya yi, a yi, yanzu an hana, ko da an hana yanzu kuma an yadda a yi. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce su wannan suna bin amma tashabaha minhu ibtiga alfitina, suna bin wannan ne don neman fitina, wa butiga ta'awili, don neman tawilinsa. Kun san tawili ma'anarsa da Larabci fassara. Akwai tawili kuma jirkita magana. Kun gani? Akwai tawili ma'anarsa fassara, akwai ma tawili ma'anarsa jirkita magana. Wani kar ka kawo mana tawili a nan. Na? Ba ana nufin kar ka kawo fassara ba, a kar ka kawo magana na a ce wancan ka ce wancan. Akwai juya magana. Da haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma ya'lamu tawilahu illallahu. Kun ga wannan kalma illallahu, a malaman ƙira'a akwai wanda ba a nan suke waƙafi ba, suna tsayawa ne wala wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu warasikuna fil ilm. Wato wanda suka ce tawilin nan ana nufin fassara, amma wanda ya zan tawili ainihin haƙiƙanin abin da ake nufi, to shine suke tsayawa akan wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Ainihin haƙiƙanin abin da ake nufi da ayoyin Alƙur'ani ba wanda ya san su sai Allah. Wannan ai kaga magana ce tabbas. Amma fassaran Alƙur'ani akwai waɗanda suka sani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda ma yawa addu'a dan Allah ya sanar da su, kamar Abdullahi dan Abbas. Allah madaukakin sarki har Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ya ce Allah madaukakin sarki ya kimsa masa sanin fassaran Alƙur'ani. Allahumma Allahumma allimhu tawil. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ka sanar da shi fassaran Qur'ani. Kaga kuma addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallam karɓaɓɓiya ne. Allah kuma ya sanar da shi fassaran Alƙur'ani. Tun yana yaro ya san fassaran Alƙur'ani. Da yawa wasu ayoyi da inda suka dosa da inda suka nufa, sai ka tarar da shi ne yake ganewa. Wasu daga cikin manyan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su gane. Lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da iza ja'a nasrullahi wal fath, ana tambayan me aka fahimta, kawai suna faɗan abubuwa. Shi Abdullahi ɗan Abbas yana yaro ƙarami, ya ce ai shi yana ganin kawai lokacin rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ta zo ƙarshe, kuma shi ne ya faɗa haka yake. Wato tana faɗin, tana ba da labarin cewa shekarun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗiba wa manzo sallallahu alaihi wasallam sun ƙare, su ne shekaru 63. Shekaru 63. Idan mutum ya yi shekarun da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, ai sai mutum ya gode Allah. Na? Ba ku ce eh ba ko a? Na? Na? Na ce a ɗan ƙara ko? To, a ƙara kamar 33. A'a, 30 ne. An haɗa da 63 aka ƙara 40 nawa? Ya yawa kuma? A'a. A'a, a ƙara nawa ne zai cika 100? 37, ashe ba yawa dai za a ƙara. Kai, Allah ya ji kanmu. Ku ci amin. A wallahi Allah ya ji kanmu. Saboda duk yadda kake kallon abun kamar yana nesa baya ko ina. Wallahi duk yadda zaka kallo barin mu duniya kamar muna da wani lokaci, wallahi babu lokaci. Allah Maɗaukakin sarki ya samu cika da imani. Amma wallahi babu lokaci. Saboda waɗannan 'yan shekarun da ka gani 30 da yaushe ake yi? Don Allah washe ne ake magana cewa za a zaɓi Buhari? Kai tuna washe ake maganan za a yi zaɓen Buhari. Buhari ya yi shekara 8 kenan. Yanzu ana maganan wata gwamnati daban, duk kana nan na nan. Shi ma wannan In yayi shekara 8, muna nan da ku za a zo ana irin wannan maganar. Kaga ka ƙara 8 akan ta yanzu. Sai ka ƙirga shekarunka na yanzu da 8, in ka ƙara nawa kenan? A'a, lissafin da ya kamata mu ringa yi kenan jama'a. Rashin wannan lissafin ba shi ne ba. Abinda Sayyidina Umar yake faɗa, ainihin ma'anarsa da yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, shine wannan. Ka tsaya ka yi karatun ta nutsu, ka kalla yanzu dai a shekarun da kake da shi, in Allah ya ƙara ma shekara 30, shekaran ka nawa kenan? Malam na dariya. Eh to, abin da zaka duba kenan. Wani kagan Allah ya ƙara ma shekara 30 fa shekararsa 80 kenan. Mai 50, mai 60 kuma shekararsa 90 kenan. Haka yake ai. Ka gane kenan dai maganan tafiya lahira da haɗuwa da Allah, wallahi ya zama wajibi. Ya zama mutum ya yi haƙuri ma, ya lallashi zuciyarsa yadda zai haɗu da Allah. Kusan abin da yake taimakon ɗan adam ma kenan, sai ya daidaitu. Ka lallashi zuciyarka kawai, ka haƙura, ka ba ta haƙuri cewa za ka mutu. Amma ba yanzu ba fa, ina nufin in lokacin mutuwan ya zo. To yadda da wannan yakan sa ɗan adam ya ƙara nutsuwa, yakan sa ɗan adam ya ƙara bin Allah, yakan sa ɗan adam ya duba takunsa a cikin rayuwa. Amma an manta da shi sai ya ga kaman akwai lokaci, kaman akwai daɗewa. In na tunani kaina na zauna, ni ɗan yaro da ni ɗin nan. Misali, in na tuna wai a Abuja yanzu muna da shekara, ni ina da shekara 31. Saboda Allah. Sai na ce to in na ƙara 31 nan gaba, ya za a yi? To, kaga dai kenan karatun da ya kawai shi ne ɗan adam ya kintsa kayan shi. Wallahi ɗan adam ya haɗa jakarsa. Me ya ake haɗa jaka? Ana haɗa jaka da komawa ga Allah. Ana haɗa jaka da istighfari, yawan tuba. Ana haɗa jaka da neman halal, mutum ya yi ta cin halal. Mutum ya yi duk waɗannan abubuwa, mutum ya daidaita su, ya jira lokacin Allah Maɗaukakin sarki. Don tabbas man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Wanda duk yake shirin haɗuwa da Allah, to lokacin haɗuwa da Allah yana tafe. Allah ya samu haɗu da shi lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, warasikuna fil ilmi, da kuma waɗanda suka wato dahu a cikin ilimi, wanda suka nuna a cikin ilimi, shine arrasikuna fil ilm. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi addu'ar da suke yi, yake cewa ya ƙuluna, suna yin addu'a suna cewa rabbana, suna cewa amanna ko amanna bihi kullum min indi rabbina, mun imani da alƙur'ani duka daga wajen Ubangijinmu yake, wato da muhkamat ɗin da mutashabihat duka mun imani da su, duka daga wajen Ubangijinmu suke. Wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Allah ya ce ba mai ganewa, ba mai tunani akan abin da Allah nan ya faɗi sai masu hankali. Allah ka samu a ciki. Su ne suke gane abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake ambato. Na.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Suna addu'a suna cewa rabbana, ya Ubangiji mu, la tuzigh qulubana, Allah kada ka karkatar da zukatanmu, kada ka karkatar da zukatanmu ba'da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu. Wa hab lana Allah min ladunka rahma, Allah ka ba mu Rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, Allah kai ne mai yawan kyauta. Wannan aya akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani ɗaya daga cikin malaman musulunci ya ce fassarar wannan aya kenan, wanda ya nuna cewa idan ɗan adam ya zo zai mutu, in ɗan adam ya zo zai mutu, sai shaiɗan ya ebo shaiɗanu ‘yan uwansa, sai su zo sai su kewaye mutum, wani ya zauna a damansa, wani ya zauna a hagunsa, sai kuma su canja kama, sai ɗaya ya kama da baban mutum, sai ɗaya ya juya ya kama da mahaifiyarsa. Sai wanda ya kama da babansa ya ce, ɗana, ni ne babanka, ka san na kwana biyu da mutuwa, kuma ka san ni na je lahira na ga abin da ake ciki, abin da yake addini na gaskiya da ake son mutum ya mutu a kai shine Yahudanci. Da haka ina ma umarni ka mutu kana ba Yahudi. Sai mutum ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, rabbana la tuzigh qulubana. Nan ne lokacin da zuciyar take kakkacewa, Allah ya kiyaye. Sai Allah ya taimaki mutum ya gane shaiɗan ne. Haka nan wannan da ya fito a surar mahaifiya, shi kuma ya ce ka mutu kana nasara, shi ma ya ce a'a, la ilaha illallah, shi zan mutu ina musulmi. To shine rabbana la tuzigh qulubana, Allah kadda ka karkatar da zukatanmu ba da iz hadaitana, bayan ka riga ka shiryar da mu mun rayu muna musulmi. Cikin ikon Allah har mala'iku suna kawo ɗan adam gudumawa a wannan lokaci. Mala'iku suna kawo ɗan adam gudumawa na koran shaiɗanu, amma kaga sai wanda ya cancanci gudumawa ai. Akwai wanda ai ba ruwan shi, dan duk wanda ba ruwan shi da Allah, mala'iku rama ma ba ruwansu da shi. Duk wanda baya ganin darajar musulunci, su ma ba sa ganin darajarsa. Duk wanda bai kimanta addini, su ma ba sa kimanta shi. Da haka amma wanda yake da kimanta Allah a lokacin suke kawowa su fatattaki waɗannan shaidanu, su kore su, su ce ka ce la ilaha illallah. Ba ma ɗan adam ba, a'a, mala'ika na yake ma talƙini cewa ka ce la ilaha illallah. Kuma dama Allah maɗaukacin sarki ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya. Allah yana tabbatar da digadigan waɗanda suka imani da magana tabbatacciya, ita ce kalmar la ilaha illallah. Dama a kanta suka rayu, a kanta za su mutu in Allah ya yarda. Allah ya sa ƙarshen maganin mu ya zama la ilaha illallah. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon furta la ilaha illallah. Wani malami ya ba da ƙissar, littafi guda ya rubuta na ƙissar wani bawan Allah, abokinsa ne, ya ce sun rayu rayuwa ta musulunci, bi ma'ana rayuwa ta musulunci, yana harkokin addini, yana sallah, yana suna ta abubuwa. Wata rana sai ya tambaya ina yake, aka ce ai yana can bai da lafiya. Ya ce bai da lafiya bai sani ba, shine sai ya kama hanya sai ya tafi inda yake. Ya je gidansu, ya ƙwanƙwasa gidansa. Yana da wata yarinya ‘yar ƙarama matashiya, ita ta zo ta buɗe masa ƙofa. Ya ce ina babanki? Ta ce yana ciki, bai da lafiya. Ya shigo ya ga halin da yake ciki, ya ga halin da yake ciki, yana kaman zai mutu. Shi kanshi malamin ya ce wane, ka ringa, ina ga wannan ciwo naka akwai alamun cewa na barin duniya ne, ka ringa cewa la ilaha illallah. Kawai ya ce na farko da ya zo ya gan shi sai ya ga idonsa ya yi baƙin ƙirin, ya ga ya canja kama bayan da ya san shi ba. Sai ya buɗe ido haka, ya ce da ya buɗe ido sai da ya ji tsoro. Ya ce wane, Ai an sa mun shamaki tsakanina da la ilaha illallah, ba zan iya faɗa ba. Wallahi haka ya gaya masa. Ya ce an sa mana katanga, an raba, an sa mun shamaki, ba zan iya faɗa ba. Ka duba, yana iya magana da shi, amma ya ce la ilaha illallah yana ba zai iya faɗa ba. Ce an sa mun shamaki. Ce har ce hankalin shi ya tashi yana kuka. Ya ce me ya faruwa ne? Ya ce masa bari na baka labari. Ya ce ka ganni nan muna ta harkoki da ku, ina ta ayyuka na alheri, wallahi duk ba dan Allah nake yi ba. Ya ce duk abin da nake yi kawai ba dan Allah yake yi ba, ce ina yi ne saboda wata manufa. Ya ce ina wata shekara, ya ce ciwo ya kama ni, ya ce abin da matsalan ma da nake ciki gaskiya bar na gaya ma, duk wani saɓon Allah da ka sani na bar wajen ku ina yi. Ya ce yana shan giya, yana zina, yana wane ne, yana, amma dai in ya shigo zai fito mutumin kirki, zai shigo lafiya lau. Ya ce to ba ma wannan ne labarin nasa ba. Ya ce wata shekara ne ya yi rashin lafiya, ya ce ya ga kaman zai rasu. Ya ce a inda ka ganni a tsakar gidan nan haka na sa, ka ga wannan yarinyar da ta buɗe ma ƙofa, ya ce ita na sa ta miƙo min Alƙur'ani. Ya ce na ɗaga Alƙur'ani haka, na ce Allah, kai ka halicce ni, kai ka saukar da wannan Alƙur'ani, Allah, laifuffukan da nake ma na tuba ba zan sake ba, Allah ka bani lafiya. Ya ce da na yi wannan kawai sai Allah ya sauko mun da lafiya. Ya ce wallahi sai kawai na warke. Ya ce da na tashi kawai sai na koma ruwa. Ya ce ya koma ya ci gaba da duk harkar da yake yi. Ya ce ciwo ya ƙara kama shi, irin wannan sai da yi sau uku. Ya ce da na ukun ne ko na huɗu kenan. Ya ce da ciwo ya kama ni na sa yarinyar nan, ya ce ita wannan yarinyar da ka gani, na ce ta miƙo min Alƙur'ani. Na sake ɗagawa, na ce na yi wannan magana. Ya ce ina buɗe ƙur'anin kawai sai na ga farar takarda. Ya ce farar takarda. Ya ce tun daga lokacin Allah ya ɓatar da rubutun Alƙur'ani, ko an bar Ƙur'ani farin takarda nake gani. Ya ce shi ne wannan ciwon da ka zo ka same ni a ciki. Shi ya sa kalmar la ilaha illallah ma Allah ya ɓatar da ita. Ya ce haka ya bar shi kuma haka ya mutu. Kun ga samun wannan labarin ma ai yana da kyau ko? Wani labarin nashi ba za a sani ba, ba za a je ba dan ba inda za a je. Da haka mutane mu kula, ba a wasa da Allah, ba a wasa da Allah. Idan ka tuba, ka tuba da gaske. Shi Allah yana son a tuba. Babu wani zunubi da ya gagari Allah ya yafe shi. Allah yana son a tuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa yayi Allah yana murna, Allah yana farin ciki, Allah yana son bawa ya tuba. Kai Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa yayi ya kwatanta wa sahabbai don su gane irin cewa Allah yana son a tuba. Ya ce Allah yanda yake son a tuba, ya ce ya fi murnan mutumin da ya ɗauki kayansa a kan abin hawansa da abincinsa da guzurinsa ya shiga dokar daji. Babu gida, ba mutane, ba abinci, ba komai. Ya ce sai kuma abin hawan nashi da abincinsa da guzurinsa sai ta gudu ta bar shi. Ya yi nema, yunwa ta kama shi, ya yi neman yadda zai samu taimakon abinci babu, inda zai samu wani gida babu, ya gaji, ya gaji, ya gaji, har ya sadakar da cewa yanzu dai kwanan shi ne ya ƙare. Ya ce maimakon ya mutu yana tafiya, bari ya samu ƙarƙashin wata itaciya ya kwanta sai ya mutu a wajen. Ya zo ya kwanta ya kishingiɗa haka, buɗe ido da zai yi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai sai ya ga raƙuminsa.
Raƙumin nashi kuma da kayansa a kan shi, da abincinsa, da guzurinsa, da komai nashi. Ya kuma riƙe shi, ya ji lalle shi ne yana nan. Ba wai kun san mutum ya ji yana sai ya yi ta ganin abin da babu. To ba irin wannan ba. Ya tabbatar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda farin ciki wannan mutumi yana so ya yabi Allah ma sai ya yi sabo, domin cewa ya yi shi yana so ya ce Allahumma anta rabbi wa ana abduka, amma saboda farin ciki da ya ruɗe sai ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aqda min shiddatil farahi, ya bata ne saboda tsananin farin ciki. Kun ga magana ya faɗa ma inda za ka faɗa da gangan kafirci ne, amma shi saboda Allah bai kama mutum ya yi kuskure, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to irin murnan da wannan bawa yake, to murnan da Allah yake tafi tashi idan bawa ya tuba. Shi yasa zaka ga babu wani sinfi na mutane da Allah madaukakin sarki bai yi musu kira cewa su tuba ba. A Ƙur'ani duk wani kalan mutum da ka sani, kai har kafirai sai da Allah madaukakin sarki da ya gama ahlul kitab, da ya gama magana sai ya ce afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Shin ba za su tuba ba? Su ji ayoyin nan sun tuba. Masu sabo Allah ya ce su tuba. Kai muminai ma sai da Allah ya ce fa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Muminai ma Allah ya ce su tuba. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da baya sabo, ayoyi nawa Allah yake ce masa wastaghfir li zambika, ko ka nemi gafara, ka nemi gafara Ubangijinka. Tabbar ya da idza jaa ma mai Allah ya ce masa na wasabbi bi hamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Shi da baya zunubi ma, shi baya zunubi, inda zai yi zunubi ma an yafe mar, amma Allah ya ce masa ya tuba saboda mu ake gaya mu tuba. Mu da muke zunubi mu ne ya kamata mu zama cikin tuba dare da rana, safe da yamma, babu lokaci. Mutum ya zama harshensa ya zama ɗanye da tuba wa Allah Maɗaukakin sarki, harshensa ya zama ɗanye da ambaton Allah Maɗaukakin sarki. Allah Maɗaukakin sarki, Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Na'am.
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد.
Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fi. Allah kai ne wanda zai tada mutane, ya tara mutane a cikin wata rana wanda babu kokonto a cikin zuwanta. Allah Maɗaukakin sarki zai tara mutane. Yawma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, ranar da Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe. Ranar duk wani wanda kake jin sunan shi ya wuce, wanda kake ji ana tarihinsa na da da na yanzu, na baƙin fata da na farar fata, bature a'a, ɗan Najeriya a'a, ɗan South Africa a'a, duk za ka gansu a filin kiyama. Duk za ka gansu. Za ka ga su Fir'auna, za ka ga su Ƙaruna, za ka ga su Hamana, za ka gansu duka, za ka ga su Namaruz, gaggagaggan kafiran duniya da Alƙur'ani ya ambata, za ka gansu duka a filin tashin alkiyama. Amma Allah ya sa ba ruwanmu da su, Allah ya sa ba ma tare da su, Allah ya sa mu muna cikin inuwar manzon Allah, Allah ya sa muna ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai tutar manzo sallallahu alaihi wasallam da za a kafa ta, wanda duk musulmi yana ƙarƙashin wannan inuwa da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kowa fatansa kenan. Akwai tutoci jama'a da za a kafa ran tashin alkiyama, tutoci irin tutocin da ka gani na duniya. Nan ka ga tutan Arsenal tana kaɗawa filin kiyama, Nan ka ga Manchester tana kaɗawa, ka ga Super Eagles na kaɗawa, can kuma can tutar manzon Allah. Allah sa muna ta manzon Allah. Kowa sai ya je wajen tutarsu. Na? Dariya kuke yi, na yi samarin nan. Ba za ka ba? Ba tutar ku ba ce? A nan ne? Ina, kaji kuskuren kenan, kaji wani ya ce wai a nan ne ai. Ai wallahi har a can. In za ka tuba ka bari a nan ka tuba wallahi. Allah bai wasa da mu. Wannan rayuwar da muka yi ta za a mana hisabi a kanta, ba wata sabuwa ba ce. Kuma yadda mutane suka ɗauki ƙwallo abin ya wuce misali. Don ma kamar abin ya ɗan yi sauƙi ko? Bai ba? Ƙara zafi ya yi ko? To. Ok, don dai ba na ɗauka sauƙi ya yi. Na? Ok, yau ce kawai. To. Wai ba sauƙi yau ce kawai ta sa aka ɗan yi sanyi. Wallahi gara mutane su gyara. Rayuwar duniyar nan ita za a ma hisabi da ita, ba wani za a ma, ba wata rayuwa za a kawo a ma hisabi ba. Abin da kai yau ɗin nan kana Abuja, kana Kano, kana Lagos, kana Zaria, shine za a tattara a ma hisabi. Ba wai wata rayuwa ce za ka samu nan gaba ka yi ba, wanda kuma za a je a lissafa ma ita kayi kaza, kayi kaza, ita ce ne. Da haka a sani dole ne mu zama. Su waɗanda suka ƙago ƙwallo, ai Yahudawa ne. Yahudawa ne. Kuma da yake sun san tsagwaron shiriri ta ce. Ok, Isra'ila tana da tim kuwa? Kai, ya ba sa cin na ɗaya? Ba su iya ƙwallo ba ne? Na? Oh, yanzu ne suka fara? To, shi ma dan suna jin, kasan suna da mugun wayo, sun ji al'umman musulmi sun gano lagonsu, ana sa 'ya'yan musulmi suna nesa da su, suna jin bayanin da ake yi, shi yasa suka fara yanzu. Akwai shekaran da suka fitar da wani logo na ƙwallo, ai sun janye shi a duniya baka jin shi, cewa football, the new religion of the world. Abin da suka rubuta kenan. Sai aka gaya musu cewa idan musulmi suka gane wannan ba za su dinga ƙwallo ba, don ya fito ƙarar kafirci ne. Akwai World Cup da za a yi da shi za a sa shi logonsa, suka janye. Abin ya yi girma, an fito da shi ya yi ƙarara, sai dai a ɗan ɓoye irin yadda ake yi yanzu. Suna ji, suna ji. Ai, bari na gaya muku wata magana. A Najeriya akwai wasu malumman, Allah ya ji kansu, sun rasu. Maluma ne a Najeriya. Allah ya taimaki Najeriya da ba sa jin Turanci. Wataƙila wannan karatun ba kowa zai gane ba, amma in na faɗa za a gane. Allah ne ya taimake mu da Allah ya sa ba sa jin Turanci. Saboda irin aikin da suka wa al'umma da hidiman, da suna jin Turanci wallahi ba za su iya yi ba. Kun gane? Wa'azin da suka yi da saƙon da suka isar, da suna jin Turanci tun ba su kai kwatan shi ba da an katse shi. Amma sai da Allah ya sa suka isar da saƙon. Sai da aka wayi gari Turawan duniya suna ɗaukan masu fassara, ana sa kaset ɗinsu suna wa'azi da Hausa ana fassara musu. Kun ga ai mutum ya zama mai muhimmanci kenan. Wallahi sai da ya kai wannan level ɗin. Masana ake ɗauka, ana duk wa'azin da suka yi da Hausa sai an mayar, sai an baza musu me suka ci. Saboda mai an yarda cewa al'umma ta fahimce su, an yarda cewa al'umma na jin maganarsu, an yarda cewa za su iya cewa al'umma su zauna su zauna, za su iya cewa su tashi su tashi. To su kuma abin da ba sa so kenan a duniya. Duk fafutukar da suke yi, me yasa ku ga kowane ƙanƙanin ƙungiya, ƙaramar ƙungiya ta wasa da ta gaske suna da shugaba, kuma an yarda su yi shugaba na duniya ba hankalin kowa bai tashi?
Ko kun san cewa musulmi ne kaɗai ba su da shugaba a duniya? Ina son wani ya ce mun a'a ne. Ko kun san cewa musulmi ne kaɗai man ce ba su da shugaba na duniya? Kuma ba wai yin kansu ba ne, da gangan aka san'anta haka, da gangan aka yi dukiya mai yawa aka kashe don a samu wannan atmosphere ɗin. Saboda me? Sun ce musulmi in ya samu shugaba a duniya to su sun kaɗi. Saboda in har za a samu wanda zai ce wa musulmi abu ɗaya magana ɗaya gobe ya ji, ya ce wa musulmi, to ko a Najeriya, ku kalli Najeriya saboda Allah, ku kalli Najeriya saboda Allah, a ce babu izala, babu ɗariƙa, babu shi'a, babu mene, mene, na? Oh, babu Ƙadiriya, babu naƙashamandiya, babu sullitiya, babu ahmadiyya. To mu ce suna da yawa, mu ce duk ba kowa. Ka yi tunani a ce Najeriya mu sunanmu al'umman musulmi, kuma ga mu da sarkin musulmi. Gobe in ya ce kar wani musulmi ya buɗe shago, ba mai buɗewa. In gobe ya ce kowane musulmi yana son ya kama hanya ya zo Sokoto yana neman shi, duk za mu kama hanya mu tafi. Ai kun gane Hausa ta? To ka hararo wace irin al'umma ce za a yi a wannan lokacin. Ko wannan hayaniyar zaɓen da ake yi ba sai dai wannan muka ga dama mu ce je ka yi ba. Ba an ce da yawa ake zaɓe ba? Yanzu duk wannan hayaniyar musulmi ba sun kasu kashi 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 ba. Amma duk da haka da aka dage aka ce musulun musulun gashi nan an ci zaɓe. Yanzu me za ka yi tunani in duka musulmi a waje a fati ɗaya suke? Na? A ce duk musulmin Najeriya fati ɗaya suke yi. Wane ne in ya tsaya fatin ba zai ci zaɓe ba? Yawa ne, kuma yawan Allah ya yi shi akwai, shi kenan. Amma duk wannan abubuwa abubuwa ne wanda ba a son ma a yi magana a kansu, ba a son a fahimce su, ba a son ma tunani ya je kansu. Don haka ake ta so a yi ta tafiya, ta tafiya, kowa ya ɓangare ya ta tafiya haka. Don me? Don kada a kai waje guda. Shi ne lokacin da al'umma za ta samu jagoranci. Allah shirya da mu. Allah madaukakin sarki ya ce, Allah kai ne Rabbana ya Ubangiji, innaka jami'un nasi li yawmin la raiba fihi, kai ne zaka tara mutane a ranar da babu kokonto a cikinsa. Inna laha la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Yadda muke haka za mu gan mu a filin tashin alkiyama. Fatan mu dai Allah ya sa barin mu duniya mu bar ta lafiya kalau. Allah ya sa mu bar duniya da imani. Allah ya sa mu bar duniya muna musulmi. Kuma Allah ya ja kwanan mu, ba kwanan nan ba. Na? Allah ya sa duk za mu daɗe. Allah ya sa duk za mu sha ruwa. Na? Ana saiwa sauran mazan jiya. Na? Yawa. Allah ya ja kwana, saboda shi daɗewa a cikin rayuwa alheri ne. Daɗewa ka samu shekaru alheri ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yatamanna yanna ahadukumul maut, kada ɗayan ku yi kwaɗayin mutuwa. Yace saboda in kana muhsinan, idan shi yana jin kyakkyawan aiki yake, ai in an bar shi zai ƙara da yawa, aikin zai yi yawa. Yace in kuma mummuna aiki yake yi, mai yiwa Allah ya bashi lokaci ya tuba, mai yiwa lokacin hankali ya dawo kan shi, ya bar abin da yake yi, ya zama ya daidaita. To kaga duk kowanne alheri. Fatan mu dai kowace ne in za a tafi Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah.
Alƙalai dai ai dai alƙalai ne, har da na shari'a court duk labari ɗaya ne. Na ce har da ma na shari'a court. Wato malamai, Allah ya saka musu da alheri, sun fassara waɗannan ayoyi. Dama ayoyi ne guda uku. Ɗaya ta ƙare fa'ula'ika humuz zalimun, ɗaya ya ƙare fa'ula'ika humul fasiqun, ɗaya ta ƙare ta ula'ika humul kafirun, ɗaya ta ƙare da kalman kafirci. Sai suka ce duk abin da ya shafi shari'ar Allah Maɗaukakin sarki, duk abin da ya shafi shari'ar Allah Maɗaukakin sarki da ake yi, duk abin shari'ar Allah Maɗaukakin sarki da Allah Maɗaukakin sarki ya ce a yi, ya ce a yi don me? Don a tsaida wani hukunci ko a yi yanke wani hukunci ko kar a yi wani abu, wanda duk ya ce ba haka ba ne, haka kawai don bai san Allah ya ce ba za a yi ba, to shine wannan shine ya zama kafiri. Da wanda ya kauce kuma saboda kwaɗayin abin duniya, saboda wani abu da zai samu, ya san cewa shari'a Allah gaskiya ne, ya san cewa babu wani littafi da yake gaba da Alƙur'ani, ba kamar yadda ake cewa wai akwai wani littafi shine constitution, babu wani littafi da ya kai shi ba. Wannan ba gaskiya ba ne. Musulmi bai da littafin da ya kai Alƙur'ani. Duk kowa sai dai ya biyo bayan Alƙur'ani. Wannan shine imanin musulmi. Musulmi bai da wani littafi da ya fi Alƙur'ani. Da haka musulmi yana wannan, wani abu ya ja shi saboda son zuciya, saboda zai samu wani kuɗi, to sai ya zama ya matsayin laifi. Da wanda ya haka kawai don kuma son zuciya na aikata bin bayan wasu, wanda zai sa mutum ya zama criminal mai laifi. Wannan shine. Amma duk wanda bai karyata ayar ba, ya yarda da ita, tana matsayi, baya zama kafiri. Allahu a'lam. Alaikum salam. Ina zuwa. Amin. Na?
Wani magana ta Allah ya ƙara nisan kwana, waɗansu kan fassara da cewa Allah bai ƙara mutum kwana. Sai suka kafa aya da sai suka kafa hujja da wata aya can da Allah yake cewa la yastaqdimuna sa'atan.
Wala yastaqdimu.
Wala yastaqdimun.
La yasta'khiruna sa'atan. Na'am.
Ga maganar waɗancan mutane da kuma ƙara magana Allah yake cewa Allah ya ƙara mutum kwana.
Gaskiya ne.
Shi ne abin tambaya a wurin.
To na gane. Wato ina zuwa, akwai hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce duk wanda yake son Allah ya ja kwanan shi, to ya sada zumuntarsa, ya ringa sada zumunci. To malama da suke fassarar hadisin nan akan jan kwanan, akwai wanda suka tafi akan jan kwanan Allah yana ja sosai physically, ko haƙiƙa. Me ne jan kwana? Da can an ce za ka yi shekara 55, sai yanzu a ƙara ma 30, ya zama nawa? 85. Suka ce haka ne. Su waɗanda suka faɗi wannan su ma sun kafa hujja da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam har da ayar Alƙur'ani. Ayar Alƙur'ani suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce yamhullahu ma yasha'u wa yusbit wa indahu ilmul kitab. Allah yana shafe abin da ba Allah ne rubuta ma shekarun ba, to ya goge ya ce a canja. Wa zai ce mar don me? Babu. Da haka suka ce Allah ya ce yana shafe abin da ya ga dama kuma yana tabbatar da wanda ya ga dama. Ilimin littafin ma nashi ne, yana wajensa. Sa'annan suka kafa hujja da hadisin ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Annabi Adam alaihi salam da shi da Annabi Dawud alaihi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari cewa bayan Allah ya halicci Annabi Adam, ya gwada masa zuriyarsa gaba ɗaya mu, amma a rayuka. Allah ya ce masa kaga waɗannan duka su ne zuriyarka wanda za ka haifa daga nan har tashin kiyama.
Annabi Adam ya kalle su, ya kalle su, a cikin zuriyar nan sai ya ga wani rai mai haske. Sai shi da kanshi ya ce, ya Ubangiji, wannan ran gashi yana da haske, wato hasken shi ya yi haske a cikin rayuka. Ya ce, wannan wane ne? Sai Allah ya ce masa, wannan wani jika ne daga cikin jikokinka, sunan shi Dawud, kuma annabi ne ma. Sai ce, ya Ubangiji, shekara nawa ka bashi a duniya? Sai Allah ya ce, annabi Adam, na bashi shekara 60 ne, 60 years zai. Sai annabi Adam ya ce, ya Ubangiji, ka ƙara masa ba. Allah ya ce, sai dai in za a ƙara masa anaka. Ya ce, eh, a ƙara masa 40, kaga ya zama 100. Shikenan haka annabi Adam, annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya ce suka yi da Allah. Shikenan aka ƙara masa shekara 40 a cikin shekarun annabi Adam. Saboda shi annabi Adam shekarunsa 1000 ne. To ana nan, ana nan, annabi Adam lokaci ya yi, shi kuma yana ta lissafi yana da shekara 1000. Kwatsam, to kun san su annaban Allah ba irinmu ba ne, ni da kai ne kawai ba sallama sai ka ga mala'ika mutuwa ya zo. Amma su zuwa yake yadda ka san bako ya zo, salamu alaikum, cewa alaikum salam, wane ne? Ce ni ne mala'ikan mutuwa. A ce to marhaba lale bismillah. Eh, haka haka annabawa suke musu. Sai ya ce a shigo, lokaci yayi ne? Ya ce eh. To sai ya zo. To mu ba haka ba ne, kawai durowa zaka gani an yi kawai irin yadda ka san police masu redin waje ɗin nan, ka san ba sa ma so a ga zuwan su ko, sai dai kawai ana jira a mota. To haka mala'ika mutuwa yake zuwa mana. To su haka ya zo, mala'ika ya zo ya ce, ah, me ya kawo ka? Ya ce, ai na zo ne za mu tafi. Ce ina? Ce a ai lokaci ya ce, a ina da sauran shekara 40. A'a, ce ba, ya ce tam kalma ya mara wannan magana, 40 years suna nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma haka Allah ya ƙyale shi. Ya ce annabi Adam ya ce allambur, ba a yi wannan ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fajahada fajahada zuriyatuhu fa nasiya fa nasiyat zuriyatuhu. Sai annabi Adam ya yi Musa, sai mu ma muka koyi musu. Sai ya manta, mu ma muka koyi mantuwa. Amma Allah kuma ya bar annabi Daud haka ya yi shekarunsa. Shi ranar da zai rasu, da yake gidan mulki ne da shi, gidan shi ƙofa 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 haka suke, ba a shiga gidan. Iyalin shi na cikin gida, ta fito tsakar gida kawai sai ta ga mutum a tsaye igam, ta yi salati, ce kai, ta ina ka shigo gidan nan? Bari annabi Dauda ya same ka. Ta koma ɗaki. Hala ko sai ga annabi Dauda na shigo. Shi yake buɗe ƙofa, ya buɗe wannan, ya buɗe wannan. Shi ma ya shigo tsakar gidansa kawai ya ga mutuwa tsaye. Yana kallon sa ya ce, haba, kawai mala'ikan mutuwa ne kai. Ya ce ko ni ne? Ya ce lokaci ya yi ne? Ya ce eh. Kawai sai ya nemi waje ya kwanta, ce bismillah. Ya, to kai gudu za ka yi? Amma to ina za ka je? Na? A in kai ne ina za ka? Ka ce ya haƙuri? Na? Sai salati. Shi kawai neman zai yi miƙe ya ce bismillah. Nan lokaci ya yi, za a tafi. Da haka suka kafa hujja da waɗannan cewa Allah yana ƙarawa. Waɗansu waɗanda suka ce a'a, suka ce Allah ƙarawa mutum albarka yake a cikin rayuwa. Cewa da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ja kwana, yana nufin sai ka ga shekarun ka ba yawa, amma Allah ya albarkaci shekarun. Ka yi ta abubuwa na alheri, ka bar baya mai kyau. Za ka ga ka bar baya na alheri, kana ta samun lada a kabarinka, kana ta samun alat.
Kana cikin kabari ɗin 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 ba yankewa. Haka za ka yi ta samun alad na lada amma. Eh, saboda Allah ya sa albarka, ka yi aiki da lokacinka, ka yi abu na alheri. Allahu a'lam. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa ya baka? To, bismillah.
Malam, magana lada azumi.
Na?
Lada azumi.
Na.
Wanda ya yi azumi a Abuja, kuma wanda ya yi a arewa.
Ina ga ɗan ajiye lasfikan kai mun daga. Na'am. Me zafi na? Na'am. Yana maganar ladan azumi, mutumin da ya yi azumi a Abuja da wanda ya azumi a can arewa mai nisa, kamar irin Maiduguri ko? Inda yake akwai zafi, ya yanayin ladansu? Duka sun samu ladan Ramadan. Kowa ya samu ladan azumi, amma irin wahalar da ka sha ai akwai extra lada. Har ka tuna min da wani mutumin Maiduguri, lokacin da aka gama main market na Jos, lokacin tana sabuwa, ka san in ka shiga yadda ka san AC ka shiga sanyi, eh. To shekaran kuma a Maiduguri ana zafi kuma da azumi suka kawo kaya. Kawai ya shiga cikin main market ɗin nan, ya ji maƙogwaron shi ya bushe, ya yi sanyi. Kawai shi faɗa ya kama, ya ce duk da take ciki ba ta azumi. Ya ce kawai duk ba ta azumi duka. Wai duk mu ba ma azumi, ba azumi kyau. Saboda ya ji kamar ya sha ruwa. Za ka ji da sanyi, shi kuma ya ga yadda suke azumi a cikin zafi, ana ta gumi. Ya ce ai an gumur ana azumi, ai duka mu sauƙi ne Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana. Wasu wuraren kan gaskiya azumin ana samun lada, amma dai Ramadana da wanda ya a nan da wanda ya a ko'ina ladansa yana nan cikakke na Ramadan. Abinda Allah yake bayarwa na gafara, na ‘yantawa, na kowa zai samu yawa. Domin in wanda yake wajen zafi ya dawo wajen sanyi ma babu wani abu a kan shi, zai yi azumi. Allah shirya da mu. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala. Akwai ɗan uwanmu da mahaifiyar shi ba ta da lafiya, tana fama da rashin lafiya. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ji kanta. Akwai ɗan uwa ma limami ne a nan garin, a nan Zone 1. Yanzu yanzu muka mar sallah, yanzu nan a za mu na National Mosque. Allah ya ji kanshi. Har nake cewa wani na kusa da ni, wannan ya more, ga azumi, ga juma'a, na ga shi liman na mun ce to Allah ya sa an tafi a sa. Allah ya ji kanshi, Allah ya sa ya huta. Mara lafiya na Allah ya bata lafiya. Waɗanda ba su lafiya a cikinmu duka Allah ya ba su lafiya. Mu ma Allah ya ƙara mana lafiya. Mu karanta Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم أنت بحوائجنا عليم وعلى قضائها قدير، فاقضي حوائجنا يا قاضي الحاجات ودفع عنا الشرور والمساوي يا مقيل العثرات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد